Samun kuɗi mu taru arewa mu tattace.
Arewa, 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 Arewa tashi.
Kwarai. To kai. Haka ne.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
To kai, haka ne.
Arewa, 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 Arewa tashi mu taka.
Kwarai. To kai. Haka ne.
Arewa muje. Mu tashi arewa. Arewa muje.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ce taku Zainab Abubakar Ayawa a cikin shirin namu na gasar iyali. A tare da ni akwai gidaje guda biyu wanda suka zo domin fafatawa da junansu. Ta hannun dama na akwai gidan Abubakar. Sannan ta hannun hagu na akwai gidan Zakariya. A tare da ni akwai Ibrahim Bala.
To kai, haka ne.
Arewa, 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 Arewa tashi mu taka.
Kwarai. To kai. Haka ne.
Arewa muje. Mu tashi arewa. Arewa.
Sannan akwai Abdullahi ɗan Fulani. Yanzu za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Ku biyo mu ku sha kallo lafiya.
Eh, gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali akwai dalili. Don yaɗa al'adun arewa ake shirin
Waska, zo nan. Gobinda, zo nan. Marabanku cikin shirin gasar iyali. A cikin shirin namu akwai tambayoyi da amsa. Gwaska, fatan ka shirya. Gobinda? To, cikin tambayoyin da zan muku, mun yi ma mutane 100, mun samu amsoshi mafi rinjaye. Da fatan duk amsar da za ku bani ta kasance cikin amsar da muka samu wurin jama'a. Ko kuma a yayin da na tambaye wani, amsar shi ta yi ƙasa da ɗan uwan shi, to hakan ya bani damar in ƙara tambayar ɗan uwan gwabzawarka domin ko zai buge ka wurin amsa. Ba da misalin abin da mutane suka fi mallaka akasari guda ɗaya a rayuwarsu. Gwaska, ina jin ka.
Gida.
Gida. Ai, akwai gidaje da yawa.
Sosai.
Wanda mutane suke mallaka so ɗaya a rayuwarsu. Gida. Govinda, abu ɗaya da mutum yake mallaka a cikin rayuwarsa.
Hankali.
Hankali. Kwamfuta, hankali. Gaska? Govinda, mu je.
Arewa tashi mu taka. Arewa muje.
Malam Aliyu.
Na'am.
Ga ka a cikin shirin gasar iyali. Wanda kuma na san ka shiryo ne sannan ka zo wurin nan. Fatan ba za ka ba ma gidanku kunya ba.
Insha Allah ina fatan haka.
To, shin wai waye Malam Aliyu?
Sunana Aliyu Umar. Amma mutane suka fi kirana da Liberty saboda harkar waƙa.
Kai, gidan namu duk na mawaƙa ne.
Gaskiya ne.
To, Malam Aliyu, bayan waƙa akwai sana'ar da kake yi?
Eh, gaskiya ni ɗan kasuwa ne.
Kasuwanci, siye da siyarwa ko shago ne da kai? Kana zaune wuri ɗaya?
Ina da shago don irin kayan da yake jikin gima ina saida shi.
Lallai ka cika babban ɗan kasuwa, don kan wannan kayan da ke jikina ba ƙaramin ɗan kasuwa zai iya sai da su ba. Na sara maka. To, Malam Aliyu, akwai iyali ne? Ko kuma ana zaune tukuna?
Muna da kan ƙoƙarin neman su.
To, Allah ya kawo su. Malam Aliyu, ba na abu guda ɗaya wanda mutum yake mallaka a rayuwarsa so ɗaya kacal. Malam Aliyu?
Aure.
Malam Aliyu ya ce mana aure shine abin da mutum zai iya mallaka a rayuwarsa so ɗaya. Ni kuma ina da ja. Dan yau kai aure, gobe za ka iya ka ƙara wata. Kwamfuta, aure!
Maryam.
Na'am.
Barka zuwa cikin shirin Gasar Iyali. Fatan sai da kika shiryo kika ƙuro a daka, don na ga alama ma ko ban tambaya ba. Sannan kuma ba za ki ba mata kunya ba.
Insha Allah.
Kin san dai dukansu su bin maza ne. Yanzu kina kauce hanya ce ai mace ce, ragwanta ne da ita, da haƙarƙari aka yi ta. To, Maryam.
Na'am.
Maryam, bani abu ɗaya da mutum yake iya mallaka a rayuwar shi so ɗaya kacal.
Yara. Ko in ce yaro.
Yaro. In kin haihu so ɗaya a rayuwarki, baki sake ƙara haihuwa?
Akwai wa'inda Allah ɗaya yake ba su a rayuwarsu.
Maryam ta ce mana yara. Yakubu, gani gare ka. Ina son ka bani abu ɗaya wanda mutum yake mallaka so ɗaya a rayuwar shi.
Rai.
Rai. Rayuwan an mutu shi ke. Rai. Jamila.
Na'am.
Amma kin ce na ƙosa in zo. To gashi Allah da ya kawo ni dai.
Maraba da zuwanki.
To, maraban ki ke ma da zuwa cikin Gasar Iyali.
Ina amsawa.
To, fatan Jamila dai kin shirya.
Insha Allah.
Jamila, kin dai ji irin tambayar da na musu, kin ji irin amsoshin kuma da suka bani. Fatan kin shirya.
Insha Allah.
Jamila, Bani abu guda ɗaya wanda mutum su ɗaya ke mallaka shi a cikin rayuwarsa.
Na'am. Shine mahaifa.
Mahaifa, kina nufin iyaye kenan. To jama'a, Jamila ta ce so ɗaya mutum yake mallakar mahaifa a rayuwar shi, su ne iyaye. Kwamfuta, iyaye. Gobinda. Gobinda, zan so in ji ainihin wannan sunan. Ni dai na san tsohon wani actor ne a India.
Gaskiya ne.
To ya aka yi sunan ya dawo gare ka kuma cikin ƙasarmu ta Najeriya, kuma ƙasar Hausa?
Gaskiya. Dalilin wannan suna shine ni na zamanto ma'abocin kallon Indiya. Domin in ba Indiya ba, ba wani fim da zan iya tsaya miki in kalla. To dalilin da ya sa kenan, kuma sannan na zo na fara sana'ar waƙa haka. Kuma ina fatan ɗinsu.
To yanzu dai gani. Abu ɗaya za ka bani wanda mutum yake mallaka su ɗaya a rayuwarsa.
To akwai imani.
Imani. Lallai imani babban abu ne, don duk wanda bai da imani bai cika mutum ba ma. Kwamfuta, imani. Aliyu.
Na'am.
Gani gare ka.
To sannu da zuwa.
Ka ce min da kai mawaƙi ne.
Eh, ni mai
Amma waƙar da za ka yi min ba ta Indiya nake so ba, sannan kuma ba ni nake so a waƙe ba.
To.
Gidan Gasar Iyali nake so ka waƙe muni.
Wato Gidauniya Entertainment kenan.
Ƙwarai ita kuwa.
To gaskiya ne.
E Gidauniya Entertainment mun zo don faɗakar al'umma. Gidauniya Entertainment ga shirin nishaɗantarwa. Domin shiri na iyali ka zo Gidauniya Entertainment. Lalle ka samu nishaɗi sai a Gidauniya Entertainment. Ka samu shirin al'umma sai a Gidauniya Entertainment. Shi yasa Ali Liberty na zo Gidauniya Entertainment.
Yawa Malam Aliyu. Yawa Malam Aliyu, gaskiya na ji daɗin wannan waƙa taka, kuma ta sa ni farin ciki. Saboda haka, yanda ka sa ni farin ciki kuma ka sa masu saurare na farin ciki, ina fatan kai ka fi su farin ciki kai da ka rero wannan waƙa.
Gaskiya ne.
Aliyu.
Na'am.
Gobinda dai ya faɗi. Dama ɗaya ce kacal ta rage, ka san dai yanda kuka yi ta yi da gidan Abubakar.
Gaskiya ne.
Ba ni abu ɗaya wanda mutum yake mallaka su ɗaya a rayuwarsa.
Wato shine ilimi.
Ilimi.
Ilimi babban abu ne. Kowa yana son shi kuma yana son ya mallake shi. Domin ma mutum ya mallake ilimi ma mutuwa yake da shi. Duk da ana cewa ana gadon ilimi wurin uba. Amma fa shi ya tafi da nashi. Naka daban, nashi daban. Kwamfuta ilimi. To sai ku yi haƙuri, wannan dama ta suɓuce a kanku. Gani nan tafa gidan iyalan Abubakar Gwaska domin in zo in baku. Gani ga Gwaska.
You are highly welcome.
Ina miƙa godiyata. Daman ka ƙosa.
Na ƙosa. A kaman mun na.
Ai ba zan san ka ƙosa ba tunda ni ban ga alamu a jikinka ba.
Ok to, a samu waƙa ki gani.
To gaskiya ya kamata.
Samu waƙa ki gani yadda na ƙosa.
Yawwa, ya kamata. Don ni ina son ga wannan kuzarin.
Za ki gani.
Daman ka ce ba fa za su iya ba.
Na gaya musu. Kamar sun kai wancan fa al'amarin nan fa Ta wace saboda ina bacci ina ji gani akan mashin.
Dan kai aka kawo shi nan kawai.
Ɗi na ji daɗi. Kun gane ai. Dan ni aka kawo shi.
Kai taɗi ko kake so ka je da mashin ɗin?
Yo, yanzu halin da ake ciki yanzu in baka da abin hawa yo ko keke ne in baka da shi fa ka je wajen budurwa. Da me yazo?
Tambayar da ake fara muku kenan?
Tambayan da ake dan aike kenan.
Ah, wanda aka aikan shi ake tambaya a me aka zo?
Sosai kuwa.
Sai ya ce musu cikin jirgin sama ya ga.
Na sun san ba mai yiwuwa bane amma suka ce keke to ɗayan fa a ƙasa. Bari in je wajen mai keken.
An san za a ƙara hawa daga nan.
Gradually. Na gode.
Gwaska, ba ni abu guda ɗaya kacal wanda mutum yake iya mallaka su ɗaya a cikin rayuwarsa.
To, Hajiya Zainab, ikon Allah.
Ina jin ka. Dan yanzu lokacinka ya fara.
Zan tafi. Ya fara, zan tafi. To, mu je lafiya.
Gwaska, kana gama cinye min lokaci fa.
Mu je lafiya. Ai dole in cinye miki lokaci.
To ba ni abu guda ɗaya wanda mutum yake mallaka cikin rayuwarsa.
Shine ce miki lafiya.
Lafiya so ɗaya ke mallakanta a cikin rayuwa?
Eh, ni dai na ce miki lafiya.
Bayan rashin lafiya ana kuma rashin lafiya kuma a samu lafiya.
Duk wannan daga baya ne, mu je lafiya. Samun kwamfuta na.
Kwamfuta lafiya. Gwaska ka falo yau dai gaskiya Gwaska bai shigo gidan namu cikin kuzari ba. Gidan Malam Zakariya, na taya ku murna da cin wannan zagaye na farko.
To kai, haka ne.
Arewa, Arewa, Arewa.
Kwarai. To kai. Haka ne.
Lamba ta 8. Kakadawa. Lamba ta 4. Zuciya. Lamba ta 2. Uwa. Su ne abubuwan da mutum so ɗaya yake iya mallaka a cikin rayuwarsa. Saboda haka yanzu zan kira Ibrahim Bala domin ya zo ya karanto kowane maki da ɗan uwansu ke da shi a cikinsu. Ibrahim Bala, in ka shirya, bismillah.
Da kyau. A wannan gasa da ake fafatawa ta min daɗi, ina fatan kuma kuna da nishaɗi. Ba kwa jin daɗi? To iziya yanzu an ce dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Wannan gabzawa ta farko kenan. Idan na faɗi wannan maki, zan so a gabza ta biyu in ga kowane iyalai da ke cikin gidan nan sun ƙara fafatawa. Iyalan Abubakar suna da maki 6. Sannan iyalan Zakariya suna da maki 1, 2, 3 har 48.
Arewa, mu tashi mu taka. Arewa.
To masu iya magana suna cewa ta farko ta yaro ce. To amma bari mu je ga gwabza ta biyu mu gani shin iyalan Abubakar za su sake yunkuri ko kuma iyalan Zakariya za su sake yin sama da point. Ga ku ga Zainab Aiwa domin ci gaba da fafatawa. Sai an jima.
Arewa, Arewa.
Ku bani Mu'awiya, ku bani Aliyu. Tambayar nan da zan muku, mun tambaye mutane 100 sun ba mu amsa mafi rinjaye. Fatan amsar da za ku bani ta kasance ɗaya daga cikin amsoshin da muka samu mafi rinjaye a wurin jama'a. Kun shirya?
Mun shirya.
Ba da misalin miya mai yauƙi. Gare ka Mu'awiya.
Kalkashi.
Ban ji abin da kake cewa ba.
Kalkashi.
Karkashi. Kwamfuta, karkashi. Aliyu, kana da damar bani amsa ɗaya domin maki ɗin shi ya yi ƙasa.
Akwai miyar kuka.
Miyar kuka. Kwamfuta, kuka. Mawuya, mu je da gidanku zan fara. Aliyu? Gwaska.
Ajazi.
Na'am. Ba ni misalin miya mai yauƙi guda ɗaya.
La sarki. Na sani dama initially a gida ɗumame nake ci da safe. Na kika ban miyan kuɓewa.
Gaskiya kuɓewa tana da yauƙi, musamman ma in aka ce maka ɗanya ce.
Ai bari idan ta kwana kika samu da tuwon nan, ko na shinkafa ko na dai semovita.
Duk dai wanda ya samu.
Kika sa yaji. Murkuɗa shi.
Wayyo.
Delicious.
Wayyo.
Bature ce delicious.
Kwamfuta, kuɓewa. Yasmin.
Na'am.
Namiji da sunan mace.
A ba sunan mace ba ne, nickname ne.
A kana nufin suna ne amma kuma nickname?
Eh, ya Yasmin ne ba Yasmin ba.
Oh, Yasmin.
Eh.
Wanda da ka gyara mu don ni ce nake mace ce fa.
Ba mace ba.
Ba na kuma ƙato a tsaye. Yasmin, ba ni hankalinka nan. Ba ni misalin miya guda ɗaya mai yauƙi.
Miya guda ɗaya mai yauƙi? To akwai ayoyo.
Ayayo. Ayayo ta mutan Yarbawa. Tana da yauƙi. Kwamfuta, ayayo. Wai yau maza ne da faɗin miyan mata.
Aiki zai kwana ne dole.
Abdulwahab, na ga jikinka ya sanyi ba.
Eh, saboda yau na fara attending wannan program, amma kuma ina da confidence insha Allah.
Ai bai Ban ga kuzarin nan a jikinka ba.
Rashin kiɗa ne. Da kiɗa zaki gani da kuzari, amma Amma a haka fa yanzu kamar na tsaya ina so in yi magana da budurwata.
Har tsuma zan ga kana yi. To, ɗauka ni ce budurwan nan taka. Gani na fito.
Fira, to.
Wani irin kalamai za ka gaya min mai daɗi da zai sa saƙon ya kai gare ta? Amma fa ba wai ni ya gaya mawa ba, ita.
Saƙon da zan faɗa mata? Number one?
Ina jin ka.
Sarki, abu na farko da zan fara faɗa miki shine ya ke masoyiyar zuciyata, ya ke ɓarauniyar zuciyata. Wacce ta sace zuciyar saboda ta.
Lalle wannan ta yi maka sata babba, domin na ga ma ba cikin hankalinka kake wa'annan bayani ba.
Wallahi Allah na
Fatan dai zaka amsa min amsa daidai ba tare da kayar da gidanku ba.
Insha Allah.
Amsa ɗaya ce ta rage, in kun amsa ta shikenan.
To Allah ya bani sa'a.
To amin. Abdulwahab, ba ni abu ɗaya wanda ake miya da shi mai yauƙi, ganye nake magana.
Akwai laluwa.
Laluwa. Laluwa ba mace bace?
A'a, laluwa bishiya ne, wata kuka ce bishiya ake take ɗanya ce kuma ake miya da ita. In aka yi miya da ita za ta koma kamar kalkashi, wasu kuma suna kiranta da gatsiga kamar yadda wasu ke faɗa. Shine.
Kwamfuta, laluwa. Ba mu da laluwa cikin bincikenmu.
Na ce gatsiga ne.
Khalid. Fatan ka shirya. Khalid, anya ma kana cin tobalanta naka san miya mai yauƙi?
Ni ko nake cin.
Ba ban ga alamun ma jikinka ya nuna akwai tuwo ba.
Haka Allah ya ni.
Duk da tuwon da kake narka bai nunawa jikinka.
Kai nake.
To, Khalid, ban cika ka da kauɗi ba. Ga ka a cikin gasar iyali. Hakan bai maka daɗi ba ne yasa kake ɗaura fuska?
Kawai rafi ne yawa ki sake gani.
Khalid, ba ni ganye guda ɗaya ko in ce abu mai yauƙi cikin miya da ake da su, miya mai yauƙi.
Ogun.
Ogun. Ogun ka ce?
Ɗanyen kuka.
A'a. Kwamfuta? Ogun. Mawiya. Dama ɗaya ta rage.
In Allah yadda za mu ci ta.
Dama ɗaya ta rage kacal.
In Allah yadda za mu ci ta.
Kuna faɗi, hakan ya bani damar da zan koma gidan Zakariya. In ba su wannan damar ƙwara ɗaya kacal su kuma kwashe dukkanin wannan maki. Fatan ka shirya.
A shirye nake.
Ba ni sunan ganye guda ɗaya mai yauƙi wanda ake miya da shi, ko in ce miya mai yauƙi.
Miya mai yauƙi. Ɗanyen kuka.
Ɗanyen kuka. Kwamfuta? Kuka. Gidan Malam Abubakar kun faɗi wannan gasa, don haka zan koma gidan Malam Zakariya.
To kai, haka ne. Arewa. Kwarai.
Gobinda, na ga abun nan ya maka daɗi.
Gaskiya mun daɗi sosai.
Gashi sai baza babban riga kake.
Gaskiya, saboda su idan sun kasa cin gasan nan, to da izinin Allah mu za mu ci gasa.
Ka ce da mota ka taho.
A'a, ai na zo da komai da masu baro saboda ɗaukar shinkafa da sauran kuloli duka suna waje suna jira.
Lallai na da ka shiryo. Tambaya ɗaya zan maka kacal wanda in ka faɗi hakan ya ba ma Gwaska damar lashe wannan.
Ina insha Allahu ai ina ga na yi nasara akan wannan.
Ka shirya?
A shirye nake.
Ba da misalin miya mai yauƙi.
Akwai obono.
Obono. To shi obono ai ba mu muke ci ba. Na ga miyan yare ne suka fi yinta kuma suke cin ta.
To ko ni da kika kama duk da haka dai zan iya cin ta.
Ka ce dai kakan haura kudu.
Yawwa.
Ka saba da su kuma kana cin abincin su.
Ba na zuwa in ci wannan miya.
To.
Hankali na a kwance zan ci.
Na yarda da kai tunda daman kai matafiyi ne kuma ɗan kasuwa ne. Kwamfuta, obono. To jama'a, kun ga dai yadda gasar tamu ta kasance. Gidan Malam Zakariya su ne da cin wannan gasa a karo na biyu. Yanzu zan kira Ibrahim Bala domin ya zo ya faɗa mana dukkansu yawan maki ɗin da suke da shi. Ibrahim Bala, bismillah.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe. Arewa.
Kai da kyau, wannan gasa fa tana min daɗi. Fatan kuma kuna nishaɗi, kuma gasar iyali tana yi muku daɗi. A ganin yadda iyalai guda biyu suke ta fafatawa, wannan ya tsallake wannan ya kawo hari. To haƙiƙa fa an fafata da yawa, domin na ga iyalan fa Abubakar sun yi ƙoƙari, suna da maki har 80.
Ku tashi arewa.
To iyalan Zakariya ma fa abin fa da gaske suke, domin suna ta yunƙuri su ma su ga sun kai wannan maki da zai kai su zagayen mu wanda muka yi masa laƙabi da suna kuɗi
nan take.
Dan har ba ku manta ba, maki 300 kacal shi zai kai ka ga wannan hanya ta kuɗi nan take. Saboda haka iyalan Zakariya suna da maki 144. To don ganin wani iyalai ne za su kai ga wancan gari, ko in ce ga wancan gasa wacce aka yi mata laƙabi da kuɗi nan take, ga Zainab Aiwa domin ta ƙarasa fafatawar. Salamu alaikum.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Ku bani Maryam, ku bani Yasmin. Tambayar da zan muku, mun tambaye mutane 100 kamar yadda na sha faɗa muku. Mun samu amsoshi mafi rinjaye guda takwas. Fatan duk amsar da za ku bani ta kasance ɗaya daga cikin amsoshin da muka samu daga jama'a. Kun shirya?
Mun shirya.
Ba da misalin launin kalan kayan da mata suka fi so. Maryam, gare ki.
Purple.
Purple.
Computer, purple. Yasmin, hala ka doke ta, mace ta kasa faɗin abin da take so. Gare ka.
Akwai kimono.
Akwai?
Kimono.
Kimono. Wannan wani Hausa ne kenan?
Ba Hausa ba. Sunan kayan ne kawai.
Computer, kimono. Za ku iya komawa. Gwaska, Gobinda.
Arewa, arewa, mu tashi mu taka. Arewa, arewa.
Na ga shokin nan taka ta kwasu, kuma da ka kwaso wai kuma kun ka watso nan sai ka watsa mana.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji ma, tsaya ki ji. Tsaya ki ji, kina ji rawar ta sama ai bai iya ba.
Jama'an su za mu
Yanzu dai ba za a san gwani ba.
Bari mu je kan gasa.
Sai tukuna.
A'a Gobinda, bari Ka girme ni ba.
Kun dai shirya ko? Ba da misalin launin kalan kayan da mata suke sawa.
Ya haƙuri.
Gare ka, Gwaska.
Kin san inda na gaya miki earlier? Ina mutuwar son ga ta can, ina mutuwar santa.
To.
Ko da yaushe tana gaya min cewa tana son pink.
Pink color.
To gaskiya ni a tunanina, Gobinda ko da shi tsohon masoyi ne da sauransu akai na doke shi game da wannan gasa da ake ciki.
Ba za mu ce komai ba sai mun ga abin da ke cikin allon bangonmu. Pink. Gobinda, fatan dai baka karaya ba kuma bai doke ka ba.
Ni ba zan sa ran wannan ya doke ni.
Haka nake son namiji.
A'a tsaya, Gobinda, baki za ka yi da ni?
Dole
Tun da dai ne maka tambaye ka, ka tsaya in mai tashi.
To, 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 lafiya.
Gobinda, ba ni kalan kayan da mata suka fi so, kala da mata suka fi so.
Ina saurara. Akwai lemon.
Lemon. Computer, lemon.
Gobinda.
Za ku iya komawa.
Gobinda, kafin ka koma zo, ka ga na doke ka ko?
Babu damuwa.
A'a, ka kiyaye na gaba.
Ni ba zan kiyaye Babu damuwa.
Ka kiyaye na gaba. Mu je gobe.
Mu zuba mu da ni da kai.
Mawiya, tunda har kana da iyali, na san ka san me matarka ta fi so, musamman aka ce maka abu kala. To shin wani kala ne mata suka fi so?
To, kalan da suka fi so akwai ja daga ciki.
Mata suna son ja, saboda ka kalla baki na kaga janjan baki? Kwamfuta, ja. Khalid, na san ko da ba ajiye iyali ba, ba za ka rasa sanin kalan da mata suke so ba. Ba ni guda ɗaya.
Akwai yellow.
Yellow. Ka shirya ko?
Na shirya.
Yasmin, ko in ce Yasmin.
Yes, that's correct.
Ya. Ba ni kala da mata suka fi so.
Akwai blue.
Blue. Kwamfuta, ruwan bula. Abdulwahab. Ba ni misalin kala da mata suka fi so.
Orange.
Orange. Da Hausa kenan me?
Ruwan kwai.
Ruwan goro.
Ruwan goro. To duk shine
dai ina tunanin.
Kwamfuta, Ruwan goro.
Yan Hausa sun gane. A'a.
Gwaska, na dawo gare ka.
Na gode.
To, ƙara bani wani kala guda ɗaya wanda mata suka fi so banda waɗanda aka faɗi a nan ba.
Bari in je. Ko da dai na san mata suna son abaya. Kuma abaya Bari in je black. Black, Computer, black.
Black. Computer, black. Baki. Ma'awiya.
Na'am.
Daman nan dai guda ɗaya ita ce dai ta rage.
Insha Allah za mu ci ta.
Na ga dai daga kai sai shi ku ne masu ƙarfin gwiwa.
Wallahi Allah.
Allah ya ƙara mana nasara.
Kala da mata suke so, ko in ce suka fi so.
Kalan da mata suka fi so.
Eh.
Suke so. Muna da ruwan ganye, shine wato blue.
Green kenan. Ruwan ganye green kenan. Kwamfuta. Kalan da mata suka fi so.
Orange.
Orange. Computer, orange.
Ta ce ban da orange ai. Ta ce ban da orange da aka faɗa ai.
Wannan dama ta faɗi daga gidan Malam Gwaska. Ta taho zuwa gidan Malam Zakariya domin in ba su dama ɗaya kacal su kuma amsa min ita. In kuma ba ku amsa ba, wannan dama ta koma gidan Malam Abubakar. Fatan kun shirya.
In Allah ya yarda.
Gobinda. Kalan da mata suka fi so.
Akwai fari.
Fari. Farin ciki. Kwamfuta, fari. Wannan dama ta suɓuce daga gidan Malam Zakariya ta dawo gidan Malam Abubakar Gwaska, su ne da lashe wannan zagaye namu na uku. Lamba ta 8. Lamba ta 7. Ruwan toka. Lamba ta 5. Kore. Su ne amsoshin da 'yan wasanmu ba su amsa mana ba. Saboda haka bari in kira Ibrahim Bala domin ya zo ya faɗa mana dukkanin makin da kowane gida ke da shi. Ibrahim Bala, in ka shirya, bismillah.
Mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, ƙwarai, arewa.
Kai da kyau! Wannan gasa ta min daɗi, fatan kuma ta muku daɗi. Kai alhamdulillah, fafatawa fa ta yi nisa domin kowane iyali na suna yunƙuri sai sun kai wannan maki na 300. To ba mu dai sani ba, sai mun ga yadda al'amarin zai kasance. Iyalan Abubakar suna da maki 218.
Arewa, haka ne, arewa tashi mataka, arewa muje.
A inda iyalan Zakariya suke da maki ɗai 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 har 144.
Ku tashi arewa, arewa muje. Ku tashi arewa.
Wannan fa ƙoƙarinku ne. A saboda haka za mu zuba ido mu gani a cikin iyalan nan guda biyu waɗanne ne za su yi ƙoƙarin kaiwa maki 300 domin su sami isa ga gasar kuɗi nan take. Ga Zainab Aiwa za ta ci gaba da baku yadda al'amarin zai kasance. Sai an jima.
Arewa, arewa.
A bani Yakubu, ku bani Khalid. Cikin wannan zagaye na huɗu, za mu ninka maki so uku ga dukkanin abin da mutum ɗaya ya ci cikinku domin muna son a kai 300 nan. Kun shirya? Tambayar da zan muku, mun yi ma mutane 100. Mun samu amsoshi guda takwas mafi rinjaye. Fatan duk amsar da za ku bani ya kasance ɗaya daga cikin tambayar da zan muku. Ba da misalin abinci da ake tafasawa kawai da ruwa a ci. Ba ina jin ka, Khalid. Abinci da ake tafasawa kawai da ruwa a ci.
Rama.
Rama. Kwamfuta, rama.
Ba da misalin abinci da ake tafasawa kawai da ruwa a ci. Abdulwahab.
Kuskus.
Kuskus. Kwamfuta, kuskus. Jamila, abinci da ake tafasawa da ruwa kawai a ci. Kwamfuta, garin kwaki. Ku koma. Abinci da ake tafasawa da ruwa kawai a ci. Gare ka.
To, wannan fafatawa an zo ƙarshen ta, Gobinda.
Mu je faɗa kawai.
A'a, bari ma ciro. Kana ji ko? Gobinda.
Ba shi ne ke sama kawai.
Kana ji ko? Karigo sunana. Mu je kunu.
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 Kwamfuta, kunu. Koko. Har yanzu kana da damar da zaka amsa mun guda ɗaya domin makin shi ya yi ƙasa. In ka bige shi sai mu wuce gidanku.
Akwai wake.
Wake. To, Goska, Na san dai ka shirya.
Hajiya Zainab. Insha Allah.
Da shirinka ka zo. Yau dai so kake dai sai ka kare gidan Zakariya.
Ai Sosai.
Ma'awiya.
Na'am.
Misali abinci da ake tafasa da ruwa kawai a ci.
Tafasawa da ruwa kawai a ci. Muna da custard.
Custard. Computer, custard. Yasmin. Yasmin. Fatan dai ba za ka bari ku faɗi ba.
Insha Allah.
Abinci. Abinci nake tambaya a kai.
Akwai eba.
Kwamfuta, eba. Kun faɗi. Wannan dama ce ta gidan Malam Zakariya da zan je in ba su dama ɗaya domin su amsa min tambaya.
Allah ya ci da mu kenan.
Gobinda, dama ɗaya ce gare ku.
Ai wannan mutane kawai su taya mu da murna, mun riga mun ci da izinin Allah.
Abinci da ake tafasa da ruwa kawai a ci.
Akwai nama.
Kwamfuta, nama. Wannan dama ta suɓuce daga gidan Malam Zakariya ta koma gidan Malam Abubakar, su ne da lashe wannan gasa. Yanzu zan kira Ibrahim Bala domin yanzu ya faɗa mana maki ɗin da kowanne ke da shi. Kafin nan, bari in kira lambobin da suka rage mana don mu ga meye a ciki wanda 'yan wasanmu ba su amsa mana ba. Lamba ta 8, ɗan wake. Lamba ta 5, gyaɗa. Lamba ta 4, shinkafa. Lamba ta 3, masara. Lamba ta 2, dankali. Lamba ta 1, doya. Su ne sauran lambobin da 'yan wasanmu ba su amsa mana ba. Saboda haka, Ibrahim Bala, in ka shirya, bismillah.
Kai da kyau. Wannan gasa fa ni kaina ta burge ni. Ina fatan masu kallon mu da masu sauraron mu su ma gasar nan ta burge su. Kuma yanzu na san iyalai guda biyu suna nan sun daga area kunnuwansu sun kuma buɗe idanuwansu domin sauraron kowanne waye yake da maki. To fa dama masu magana sun ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. To fa miya ta ƙare. Domin yanzu iyalan Zakariya sun yi yunƙuri, sun tattara maki, sun haɗo, sun rintumo maki ya kai 162. Iyalan Malam Abubakar Saddiku, to fa kafin in ce kuma ya kamata ku ɗan yi tsalle domin kun kai ga abin da ake da buƙata. Kuna da maki 335. A saboda haka Ba zan ce komai ba, zan ce shi kenan, ga ku ga Zainab Ayawa domin ƙarasawa sauti.
Arewa, Arewa.
To jama'a, kun dai ji yadda gasa ta kaya, inda aka fafata tsakanin gidan Malam Abubakar da gidan Zakariya, inda gidan Malam Abubakar suka kayar da gidan Malam Zakariya. Su suka ci nasarar shiga gasanmu ta gaba, wato Kuɗi Nan Take. Malam Abdullahi ɗan Fulani, in ka shirya, bismillah.
A jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin namu mai albarka, wato Gasar Iyali. Inda a nan ne muka kawo zagayenmu na ƙarshe wanda muka yi masa laƙabi da suna Kuɗi
Nan Take.
Saboda haka nan ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Iyalan Malam Abubakar, ku zaɓo mana jarumi guda ɗaya wanda zai zo ya fafata da mu a cikin wannan shiri namu na Kuɗi Nan Take.
Dukansu jarumai.
To a bamu mutum ɗaya daga ciki. Malam Mu'awiya, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na Kuɗi Nan Take.
Na'am.
Da fatan dai an shiryo tsaf saboda ansa tambayoyinmu.
Shirya.
To alhamdulillah. Malam Mu'awiya, ina so ka gaya mana wanne irin magani ne a cikin magungunan Bahaushe na gargajiya, wanne ne ya yi ƙaurin suna a cikin magungunan Malam Bahaushe? Mun baka sakan 10 don ka kira mana jerin lambobin nan da muke da su guda shida daga ciki. In har sun yi daidai da irin wanda muke da su a nan, to za ka samu daman lashe wannan gasa tamu na Kuɗi Nan Take. Saboda haka dama gare ka, Malam Mu'awiya.
Number one akwai Arziki. Number two akwai namiji. Number three. Number four. Number six. Number seven. 10.
Malam Mu'awiya, kusan dai in ce kai ma ka gani kuma wannan dama na Kuɗi Nan Take ta riga da ta kubuce daga hannunku. Sai dai in ce a hari gaba. Amma kar ku manta, daman da kuka samu ta lashe wannan shiri namu na Gasar Iyali har yanzu tana nan. Saboda haka wannan ya ba ku daman fafatawa da wasu iyalai da za a haɗa ku nan gaba. Saboda haka abin da ya kubuce muku shine kawai Kuɗi Nan Take, wanda inda kun ba mu amsoshinmu kamar yadda suke, a yanzu za a ɗebe kuɗinku a baku ku sa a aljihunku. Amma damar ku ta zuwa zagaye na gaba na Gasar Iyali har yanzu tana nan. Na gode, Malam Mu'awiya. Sai mun sake haɗuwa.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, Arewa.
Kwarai.
To jama'a, kun ji yadda gasar mu ta Kuɗi Nan Take ta kaya. Saboda haka mun fafata da gwarazan jarumai, kun ji yadda shirin namu ya kawo ƙarshe, amma kafin mu naɗa tabarman shirin, zan so in kira muku Zainab Ayawa domin ta zo ta karkare mana wannan shiri da kanta. Saboda haka Zainab Ayawa, idan kin shirya.
Arewa, Arewa, Arewa.
Kwarai. To kai.
A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Gasar Iyali, inda gidaje guda biyu suka fafata, inda gidan Malam Abubakar suka kada gidan Malam Zakariya, yayin kuma da gidan Malam Abubakar suka kasa cinye gasar Kuɗi Nan Take. Hakan fa ba yana nufin kun fita daga cikin tsarin Gasar Iyali ba ne. Kuna nan a ciki domin kuna da damar sake fafatawa a karo na gaba. Yayin da kuma gidan Malam Zakariya ba wai kun gaza ba ne, ɗan matsala ce kaɗan. Ine muku fatan in kun sake dawowa za ku fi haka maki. Jama'a, a tare da ni zan kira Ibrahim Bala tare da Abdullahi ɗan Fulani domin su zo su taya mu nishaɗi.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattashe.
Arewa, Arewa, Arewa.
Kwarai. To kai.
Arewa tashi mu taka. Arewa mu je. Ku tashi arewa, arewa mu je.
Gasar iyali.
Gasar iyali.
Gasar iyali. Ci gaban al'ummar arewa. Maza da mata, yaro da babba, ku garzayo gasar iyali.
Gasar iyali, gasar iyali, gasar iyali akwai dalili.